Gaskiya Aliyu, ni abin da tunanina ya ban. Mafitar nan gabaki ɗaya tana daga gare ka. Kuma maganin matsalar yana hannunka. Duk da ban san meye tunaninka ba, amma wataƙila in ne maka bayanin ni tunanina za ka iya gamsuwa da dalilaina.
Ba zan gaji da miki nasiha. Ban ce ba kya ɗauka ba, amma ba kya ɗauka duka. Ni kuma ba zan gaji ba.
Ni kan menene matsalata a rayuwa?
Ka ja ta a jiki, ka ba ta kulawa, wannan zai sa daga gare ta idan ma akwai wani abu a ranta ko kuma akwai wasu ɓoyayyun al'amura, cikin daɗin rai, cikin maslaha za ka ga suna fitowa a hankali, sai ka ga an samu bakin zaren, an samu maslaha.
Ba na so.
Sabida me zan yi ƙoƙarin haɗa kanki da mijinki zaki ce min ba kya so?
Haka kawai sai ki zo kina cewa za ki min hoto.
To an na tura masa ya gani ya so ki, ni nake ga ke kika ƙaru ba ni ba.
Ni ba na so, ba ki min hoto ba. Haka kawai? Mijina ne kaɗai ya dace da ya min hoto.
Kamar yadda a yanzu kai take ikirari a matsayin mijinta. Kaga duk wanda ya zo za a iya damƙa shi a hannunta, wataƙila kuma bai da alaƙa ma ta kusa ko ta nesa da ita. Don haka gaskiya dole sai an kula.
Zainabu, ku yara ne. Shi a rayuwa duk wanda ya tsaya da shekara ɗaya, to yakan iya hango wani abin da kai ba za ka hange shi ba. Kin ga matsalar gidan nan yanzu? Alamu da yawa sun nuna insha Allah ta kusa zuwa ƙarshe. Dama in ana so a jarraba bagwari ana ce da shi ko nisan jifa. Kin san zai faɗo. To kuma a rayuwa dama yanzu komai baka tsoro, to in Allah ya sa wata ran kuma sai ya baka tausayi, haka rayuwa take.
Tabbas haka ne baba. Sabida ni ma tun ina jin tsoron baiwar Allah nan, yanzu har ya zan bana jin tsoronta. Ko da tana cikin larurar bana jin tsoronta. A ce baba yanzu kamar wannan in ba matsala aljanu ba ko ta ƙaddara ta mutum, ai da ba ta wuce wannan matsayin.
Allah gaskiya ne.
Ya kamata ka tausaya zuciyar da ke son ka. Zuciyar da ke tsantsar ƙaunar ka, zuciyar da za ta iya mutuwa a kanka. Ina son ka, ina son ka. So na haƙiƙa.
Assalamu alaikum. Ki haƙuri. Na san kina azabtuwa da irin abubuwan da nake miki a cikin gidan nan. Tabbas yau na gane cewa masoyiyata ce ki ta haƙiƙa. Na yarda cewa ko a wani irin yanayi masoyi sunansa masoyi. Yanda kike yabona Wato ashe ba wai a gaban idona ba ne kawai, har a bayan idona ma haka ne. A 'yan kwanakin nan na canja, na ga wasu abubuwa na ban mamaki. Na yi mamakin yadda na ji ni nima tunanina ya koma gare ki. Ki yi haƙuri, ba dodo ba ne ni, ki daina jin tsoro na. Kin ji ko? Kamar yadda yake so na, ni ma ina son ki.
Amma kalli abin da take yi. Ina tausayinta sosai wallahi, kuma ni na daina tsoronta. A kan ta tafi ma ni gwanda mai zaman mu don tafi babu a cikin gidan nan.
Sosai. Kuma kin gani hali fa yanzu fa. Ni ba zan gaya takamaimai ga abu ƙwaya ɗaya wanda ni ta mun kai tsaye wanda ni ta kuma ya dame ni ba. Sai dai shi alin kawai da mulki nake tausayawa.
Za mu ci gaba da addu'a baba, Allah ya sa mu fahimci juna mu da shi, ita kuma Allah ya bata lafiya.
To ai sa da kina ma saboda ke mace da mai uwarta ta sake gida ma sosai. Yanzu abin da zaki je ki damu alin. Za mu saboda shi ma ya san ga inda matsalar take.
Allah ya taimaka. Allah ya bata lafiya.
Ki ne ke jira.
Yawwa.
Ki maro ki maro ki yawa. Sai Allah. Ba zai labari. Bari ma dan tashi tunda shi ma ba so yake gan a nan ba. In kuma Allah sa mu haɗu a hanya shi ne ma fa sauƙi da mu.
A'a.
Ina ba
Ya ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi ƙalau?
Alhamdulillah.
Yaya na kana ta fara'a ne?
Ba na son taɓara, me yake nufi?
A'a, ba matsala ba ne, kawai na yi mamaki ne na ga yau gaba ɗaya a cikin nishaɗi kake.
Sai fa kina da matsala. To shikenan kuma kawai mutum shikenan ba zai fara ba sai kullum kuma riƙa ci suna ka ce sai ka ce sabon sa.
Ni ba ka nake nufi ba, na gani baka saba yin hakan ba ne.
Ba fa na son tabara.
Dama wajen ka zan je.
To ki yi me?
Baba ne ya ce in kira masa kai.
Kin gani bar jaka. Kin san fita zan yi ko? Kin taɓa ganin na fita ban je na gaishe da baba ba? Yar iya.
A'a, ni dai ba laifina ba ne, cewa na kirawo masa kai.
Oh. Kini batu. Shi baba sai je ta zama a ranar, ni ba na son zaman sa a ranar da ya ce wai vitamin A ki faɗa ko vitamin B.
Oh, rayuwa. Kin ga yaya ya saki fuska da ni yana ta wani. Kenan daman haka yana faruwa, wata ran ka ji daɗi haka kawai ka dinga nishaɗi, ni daban da in ga yayi wannan fara'a ni ko zan iya faɗi.
Na ji kunya.
A'a. Matar yaya? Iko sai Allah. Yau dai ta yi daɗi a cikin gidan nan na ga alama. Yau ke ma ga ki cikin farin ciki, yanzu muka haɗu da shi, shi ma yana farin ciki. Wai yau me ya faru ne a gidan nan kowa yake murna?
Yau dai ta yi daɗi a cikin gidan nan, na ga alama.
To a Aliyu.
Na'am.
Dama dai ina gaya ma cewa abubuwa bisa alamu ana ƙoƙarin zuwa inda ake buƙata insha Allah.
Na'am.
To yanzu dai su 'yan sanda a bincikensu suna yi iya ƙoƙari, kuma yanzu an suka kai gaba sun buƙaci za ta koma wajensu. Za a samu gidan su ajiye ta a ci gaba da bincike har Allah sa kawo ƙarshen inda ake buƙatar zuwa.
To amma baba, su 'yan sandan ne suka buƙaci lalle ta koma can, ko kuma dai kai ne ka ce musu kana son a maida ita, ko kuma ita ce yarinyar da kanta ta gaji da zama nan ɗin take son ta koma can?
Ai na fi kowa farin ciki a gidan nan.
To wani abu aka yi?
Dan yau ya yaba kwalliyata. Yayanki mana.
Kwalliyarki? A ina ya gani?
Daga ɗakin shi nake.
Ɗakinsa kika kuma shiga?
To ni da ɗakin mijina sai an min iyaka?
Yanzu ke kin fi so duk kullum a dinga maimaita abu ɗaya? Ke kin fi son abin da ya faru matar yaya ya sake faruwa? Ke kin manta abin da ya faru ne?
To ke ina ruwanki? Ba ki shiga tsakanin miji da mata. Ai tsakanin miji da mata sai Allah. Babu ruwanki.
Ki daina la'akari da walwalarsa ta yau. Don ko ni na sha mamaki, kin san wani abin nasa kamar juya take, wata ran kamar ba ishi, wata ran in ya kulla fuska ko mu tsoronsa muke bare ki, kar ki dinga zira jiki.
A'a, tsarin aikin ne kuma ka kuma kai ma sai nake ka ne ka ai kai ma ka dan ka samu kuma ka dan huta da dan wani matsalolin na kwana 2 kafin dai a ce ko da dai za ta dawo.
A to amma baba, ni ina ganin kaga abun nan gurin 'yan sanda kaga abubuwa ne da yawa, ko ba haka ba? Guri ne mai cunkoson jama'a, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma zai wahala a ce su samu wani guri killatacce da za a iya ajiye mace.
Haka.
Kuma kaga gurin da za a tara mutane masu mabambantan ɗabi'u, wasu ma masu laifi ne. Ita kuma kaga ai ba mai laifi ba ce.
Haka ne.
In ma dai ana zargin wani abu a tattare da ita, kaga ai ba a tabbatar da shi ba. Kar a je kuma a yanayin da take ciki kuma a je a haɗa ta da miyagu kuma wata matsala ta zo ta biyo baya.
Haka ne.
Sai ni nake ganin a na tunanin da dai ta ɗan ci gaba da zama a nan ɗin, mu ɗan bi shawarar likitocin da suka ba mu, ina ganin shawarar likitan ita abar bi ce.
To. To.
A ɗan ƙyale ta tukunna mu ga abin da hali yayi zuwa wani lokaci a ɗan gwada dai yin hoton ko wani abu makamancin wannan.
To. To. To.
Eh, kuma tunda ni in dai dan ta ni ne, an riga an saba kawai abin har ya zama jiki.
Haka ne.
Ƴan matsalolin nata ana sani ta ko da wani abin ya zo sabo za ka ga dai an gama da na baya sai kuma a san yadda za a gyara.
To shi ke.
Ina ganin ba damuwa kawai a ce musu kawai su bar ta.
To ai ɗin ma ai ban taɓa cewa ga dai wani abu haka da zan ce ma ta min ni kaina ba. Kai da ma nake tayawa kawai. To za a bari.
Kawai ba kawai. To na gode.
Da ma ba komai.
To zan fita.
Eh, ba komai.
To ke ina ruwanki?
Haka ne. Dama shawara ce, kuma ina so ki ɗauka, har yanzu ba zan gaji da baki ba. Don walwalarsa ta mintuna ko awoyi, kar su dinga baki dama kina shiga ɗakinsa kina wasu abubuwa. Ni abin da ya faru ranar ni ma ya zame min darasi, ashe ke biki gan shi a wani abu ba.
In ma kashe ni zai, babu ruwanki, ke da kawai naki ido.
Au kin zaɓi ya kashe kin?
Na zaɓa. A inda na rabu da shi ƙara in mutu.
O ko kashe kin zai kin zaɓa?
To ke ina ruwanki?
So gaske ne. To mu je. Ki kuma gyara hakan ya shigo tun da kin nuna.
Ba da lafiya.
To Allah ya amince.
Amin amin.
Assalamu alaikum.
Amin amin. Ikon Allah. To sai ta yara Allah amin. Tunda aka fara sama kuma ta dai. Alto. Allah kyauta. Amma dai ruwa ba tsamin banza. Allah sa mu dinga alheri.
Ɗaya mamaki ne yake damuna. Kamar wasa? Kamar gaske? Kaga wallahi mamaki nake, maganar nan tana so ta wuce fa.
To ai ba abin mamaki ba ne. Shi lamari na Ubangiji da kike gani fa komai dama Allah ya riga ya shirya shi yana da iyaka. Yanzu ba ga shi ta faru ta ƙare an zo ƙarshe ba. Ni kin san abin da ma ya fi damuna? Tunda a maganar nan ta zo a haka. Allah Allah nake yarinyar nan tunda an gano iyayenta kuma an tabbatar ba ta da matsala. A haɗa ta a tattara ta a mai da ita ga iyayenta, ni ma kuma in tattara in je in sami iyayena in zo a yi maganar nan a taƙaice yawan kai kawun nan da nake.
Yanzu tafiya za ta yi?
To dawwama za ta yi a nan?
Sai na ji babu daɗi saboda na saba da ita, ba na so ta tafi.
Ah, to ai akwai mafita. Tunda ba kya son ta tafi, kin ga sai a yi tuwo na mai na. Eh mana, kin ga tunda tana gidan nan naku kin fara kin samu shaƙuwa da ita ba kya so ta tafi, shi yayan naki sai a daidaita ya aure ta a adana ta ta zauna a gidan ko?
Me ka ce?
Shi yayan mana ba sai ya aure ta ba ta zauna a gidan?
A'a, me ka faɗa?
Shi yayan mana ya aure ta.
Yayan nawa ne zai auri mahaukaciya?
Mahaukaciya kuma? Ke fa kika ce ta warke ta samu lafiya kuma an san iyayenta, to me abin ƙi a tare da ita?
To kuma dan ta warke shi kenan masu hauka ai ba sa warkewa sai dai su ji sauƙi. Haka kawai kuma sai ka ɗauko wata magana ka danganta ta da A'a wallahi kar ka bari kuma mu yi haka.
Allah ya baki haƙuri, yanzu mu jingine magana ta a dawo magana ta. Ni dai gaskiya na gaji da bin bangon nan da nake kullum ina raɓa a katanga kamar ƙadangare.
Ka fi so ka faɗo tim da ƙasa ko?
Wani in faɗo tim in ɗauke kicin cakka in adana.
Gashi kuma ina son ɗan gidan nan namu.
Haka ko za ki haƙura ki bar shi. Tunda ba a ciki za ki dawwama ba.
Da dai na so haka ɗin. Amma za mu dinga addu'a insha Allah. Da abin da Allah ya zaɓa mana bayan abu. To yanzu dai shi kenan da abin da ake ciki insha Allahu.
Zainabu Abu ba ki da dama.
Eh, yaya na.
Yanzu dai, ah to ko kira ta zaki in fara wa yayan kamfen.
Waiwa. Kaga kaka lalata min farin ciki, bana son kalar wannan rayuwar.
To shi kenan. To yaro ya ga kara ya ce na yi tulu.
Gaskiya dai alhamdulillah. Zainabu. To yanzu dai ke ci babban suna, sunan ki jaruma. Kin ga dai lamarin yarinyar nan, ke ce kika kawo yarinyar gidan nan. Kuma ga shi yanzu Allah Ubangiji ya yi ikonsa. An zo ƙarshen labari yarinya an dace ta samu ya samu iyayenta kuma za a mayar ta. Jihadin da kika yi Allah zai baki lada. Tunda kin ga yanzu irin haƙurin kike da yarinyar nan babu wani mahaluki in dai ba ke ɗin ba zama da wannan yarinyar ai na magani aka ce kuma har aka wannan gaɓar ba ɓata ba, gaskiya kin cika jaruma.
Baba, bana so iyayenta su zo gidan nan. Na fi so tun da an gano su kafin ma a kai ga sun zo mu mu je mu kai ta. Saboda baba zuwan iyayenta zai iya canza wannan al'amarin. Ana ga kamar abin ya wuce kuma wata sabuwa ta ɓullo. Ni dai don Allah a taimaka min a ɗauke ta a je mu kai ta kawai.
Ai ki gane yau da gobe fa duk ɗaya ne fa. Ai zuwan su nan gidan ai karramawa ne. Kuma kin ga daga yanzu matuƙar sun zo sun gama mun gan su zumunci fa ya shiga har fa iya ƙarshen rayuwar ma a zama ɗaya kenan.
Baba ka san inda muke kai magana wani lokacin daban da inda take zuwa, duk da dai na san tunaninku na manya ya fi namu, amma mutanen yanzu ne baba, ba irin ku ba ne mutanen da. Yanzu zuwansu zai iya kawo wata matsala, shi yasa nake so kawai a maida mu maida ita ba sai sun zo ba, kuma ba buƙatar sai mun yi zumunci da su, ai mu don Allah muka yi.
Kina bani sai ka ce wata gawa. To shi ba haka ba. Shin wai da Allah ki tambaye ki. Anya ba kina so ki dawo da bara bana ba ne wai ke kina nan dai har kan magana dai abin ki ke kike kuma. Ai
Baba sai dai
ana wala zaki shi kiyaye da ba da wa duk sai ki sai duk bai wuce nan. To Allah mutu bai da kai da kai da mallaka waya ne. Allah ta sa alkhairi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, yau kuma wai me ke shirin faruwa da ni? Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. Alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azina li bi zikri. A'a, wannan lamari da ban mamaki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu in za mu so mutum mu so shi kaɗan kaɗan, don wataran zai iya zama maƙiyi. Kuma in za ka ƙi mutum ka ƙi shi kaɗan kaɗan, zai iya ya zama masoyinka. Abin mamaki. Yau ni ne na kamu da soyayyar mahaukaciya. Ko da yake idan kowa zai ce mata mahaukaciya, ni bai dace in ce haka ba. Soyayya gaskiya ce. Ta dinga nuna min ƙauna, ina ganin kamar ba komai. Ina ta ganin ta a matsayin mahaukaciya. Yau ga shi abin ya dawo gare ni. In yi tunanin ta a tsaye, in yi a zaune, in yi a kwance. Gashi ta fara zuwa min a mafarki. Ko dai aljana ce. Kai, ko da aljana ce, ai dai sona take yi. Ba komai. Na bar wa Allah zaɓi. Allah ka samu dace. Allah ka samu dace.
Aliyu,
Na'am baba.
wato bisa la'akari da na yi, na ƙare maka kallo sosai, na san cewa a yanzu ka samu nutsuwa ba kamar da ba.
Na'am. Gaskiya ne baba.
To kuma dama natsuwarka ni ma tawa ce. To tun da hankali ya kwanta ko in ce ya fara kwanciya, to na yi shawara da zuciyata zan je ƙauye. Kuma in Allah ya yarda yau nake son tafi. Kuma burina shine idan na je sai mu tafi tare da ita mahaifiyarka, ita ma ta dawo.
Alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi. Ka san ita Umma ina ta gaya mata ta yi haƙuri ta dawo gidan nan. Ta ƙi. Ita kawai tun abubuwan da suka faru a baya kullum haka take ta gani su ne za su sake faruwa. Kuma wannan lokacin wasu abubuwa ne suka hau kaina. Amma yanzu ka ga ai komai ya riga ya wuce. Tunda ka ga zaman mu a gidan nan dai baba na san ba ka ga wata matsala ba. Ko ba haka ba? Kuma alhamdulillah ka ga idan a baya ma mata gare ni, yanzu ka ga ba mata gare ni ba. Balantana ma har ta yi tunanin ma za a yi mata wani abu. Kuma ma ni yanzu hauka nake zan bari wata ƴa ta sake har ta yi wani abu da zai taɓa mutuncin iyayena? Ka ga ai ba zai yiwu ba. To ina ganin alhamdulillah ba dan wannan ɗan matsalar ma da ita wannan baƙuwar ta zo muke ta fama wannan tiritirin ba. Ka ga da duk bayan kwana 2 fa sai na je. In je in lallaso Umma amma dai ta ƙi. To amma yanzu alhamdulillah tunda kai ne kuma kun daidaito ta, to ka ga yanzu shikenan. Sai mu kintsa mu jira dawowarta kuma ya kankama insha Allah.
Haka ne. To ai ka san an ce idan maciji ya sare ka in ka ga tsumma. To amma ko dai wannan ai Allah mutum abin da ya faru baya, ai ɗan adam kullum fatansa in dai abu ya faru baya, in dai wahala ce, ai ba fatan ta dawo. To insha Allah ba komai. Amin ya Allah.
Mutanen bara.
Ko kuma kai mutanen bara ba? Ai ni kai yaushe rabon da in ganka a cikin ido na.
Ko baki ganni ba dai ai muna waya kina jin halin da nake ciki kuma kin san inda na tafi.
To wai ma tsaya, wannan cakewar da kai ta me?
To banda abinki na shiga gadan-gadan ai gara in jira daga nan idan iso ko?
Ai kai ba baƙo ba ne a cikin gidan nan, kuma daga kallon ka na san gurin abokinka ka zo.
A'a, kar ki katse min hanzari duka biyu.
Ba zai faru ba. Dole sai dai in gurin abokinka ka zo ka fake da ni ko guri na ka zo ka fake da shi, ni na ma fi ganin gurinsa kawai ka zo.
To ai misali zan iya jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya ko? Kuma ina ta kiran wayar shi ne ma shi shiru na kasa kama shi ban san ya aka yi ba. Ina shigowa kuma da na ga motar shi a nan sai na ɗan samu nutsuwa na san dai yana ciki.
Ai yanzu ya tsiri wani hali. Haka kawai sai mu neme shi a gidan nan mu rasa. Kuma mu fito mu ga motarsa. Fita yake ba mota ba mu san dalili ba.
Ikon Allah. To Allah ya sa dai yana nan.
To ina ganin baba ai kawai tunda dai dama fita za ka yi, ni ma kuma dama ga shi zan fita. Kawai bari in fasa zuwa can ɗin kawai na fara kai ka in ya so ina da ni uzurina.
Ai ni kar ka damu. Ai abu kuma gidan ba kowa ga yaran marasa da su. Kawai dai ka je sha'aninka ka dawo. Nan zuwa yamma gari ya yi sanyi. Ai ba gaggawa nake yi ba. Kuma yanzu ba a wahalar mota ba. Zan je sai na son tayi haka dawo. Kuma ka san ita Zainabu za ta je aiki fa. Ka ga zama na ma ya zama ma dole har sai ta dawo. Kuma ka san yanzu dama ita wannan yarinya da take cikin wannan lamarin. Bincike yanzu har 'yan sanda sun ce suna kan bincike. Ka ga aka samu kuma aka samu wani akasi Allah zai kiyaye. Ka ga sai mu ce tufka ta koma baya ko in ce ta warware. To gudun hakan ina gidan insha Allah har sai ta yi ta dawo ko kuma in kai ka dawo ɗayan cikin ku duk wanda ya dawo ka ga dai gidan ya zama dai ba damuwa akwai security ba komai insha Allah.
Masha Allah. To Allah ya sa mu dace.
Saboda mun yi magana da shi za mu je akwai wani mutumi na likita ne ƙwararre. Ya ƙware wajen sanin abin da ya shafi ɓangaren ƙwaƙwalwa. Za mu je da shi akan maganar wannan baiwar Allah.
Eh, to gaskiya na ji daɗi sosai ni ma abin ya mun biyu kamar irin nakan. Na ji daɗin ganin ka kuma na ji daɗin labarin likitan ƙwaƙwalwan Allah ya sa a dace. Ina tausayin ta sosai wallahi.
To ke ma yanzu kin ga kin haɗa biyu kenan.
Sai ma sai wannan.
Baba, ina ganin na yi mantuwa.
To.
Bari in ɗauko ban ɗauko. Eh, to shikenan sai dai na dawo ɗin kawai. To shikenan. Shikenan.
To bari in kira shi dama ai na san gunsa ka zo gashi nan ka faɗa da kanka.
Ka za ki je? Zan miki takakkiya naki na musamman.
A'a, yaya? Ka sauko?
Ina son.
Yau to gara da ka sauko. Dama Usama ne ya zo muna tare muke ta zancen ka da shi. Yana so za ku yi magana ya ce ya ga motar ka nake ce masa yanzu kana iya fita ma ba mota sai ya ce in duba in kana nan wai in kirawo masa kai.
Eh, dama ciki zan shiga gurin ki za mu ɓangaren ku na san zan yi magana. Ya na kama ƙofa na ji ta a ƙarƙare. Me ya faru?
Ni na rufe.
To me yasa zaki rufe? Kawai saboda zaki je zance? Saboda kawai saurayi ya zo gurin ki sai ki rufe ƙofa?
Yaya, ka san matsalar da ake samu da wannan baiwar Allah fa. Shi yasa na zaɓi in rufe ta saboda neman mafita yanzu idan na tafi gurinsa ta haura sama gurinka nan ma ka zo ka
Tana ciki ki rufe ta sai ka cikin kin aje dabba? Me haka? Ke zo nan da Allah. Zo zo nan zo mai magana. Zo biyo.
Zainabu, kashedi zan miki. Wannan tsarin da kika ɗauka bai min ba. Ban ji kuma daɗin abin da kika yi ba. Wannan wani irin al'amari ne? Ɓarayi ne a gidan da za a dinga kulle ƙofa? Ni ba na son haka. Shi ɗan adam yana da kima, yana da daraja. Bai kamata a ce a dinga yi wa mutum, a dinga treating ɗinsa kamar wani dabba ba. Ha, ta yaya za ki dinga irin haka tsakani da Allah?
Yaya, duk wannan abin da nake fa domin ka nake yi. Sabida kai nake yi, sabida ka ga haka abubuwa suka yi ta faruwa, ta hauro sama ta suma ta yi wani abu. Shi yasa in zan fita sai in rufe ta sabida ba ta da halin fita, ka ga a gurinka kuma ban yi laifi ba. Ni ba na so ne ta shiga ɗakin ka sabida ka san hankalinta gaba ɗaya a ɗakin ka yake. Yanzu tana fitowa ni ina can a waje, shi kuma sai ta hauro saman nan cikin ɗakin ka ta zo, kuma ban san abin da zai faru ba, shi yasa na rufe. Amma a haka ɗin ma ban tsira ba.
To ina ruwanki? Ɗakin ki ta shiga ko ɗakina? Kuma yanzu gani kike ta shiga ɗakin? Ai bai kamata ba.
Amma fa ka san kowane tashin hankali ake samu akan dalilin shiganta ɗaki ne. Koyaushe magana iri ɗaya, shi yasa nake ƙoƙarin kiyayewa.
Ka tsaya kuma daga nan? Ina su kwata kenan.
Ina kwana? Lafiya ƙalau.
Yau kuma Malam Usama kuma ka makale daga can ka tsaya. Eh?
Mutumin nake ɗan jira.
Eh, ai yana nan. Yanzu na kaga da tare mai fa muka sako daga kafa bene, ina jin mantuwa sai ce zai koma ɗauko wani abu. Sai kuma sama.
Eh, ai da na ma yi wa Zainab magana, na ce ta faɗa masa na ƙaraso.
To, ƙwarai ko shi kenan kuwa.
Da yake dama mun yi da shi.
Na'am.
Akwai wani likita mutumi na irin masani ne akan abin da ya shafi al'amuran ƙwaƙwalwa da dai ɗabi'a ta ɗan adam.
To.
To mun yi da shi za mu je akan matsalar dai ita wannan yarinyar da ake ta fama. Don dai a san ya za a ƙara shawo kan al'amuran.
Baƙon nan. To madalla. Malam Usama dama na ai shi fa lamarin wannan matar ko sai fa ta yi tsaye. Kuma wannan abin da kake gani sai kowa sa hannu, ba aiki ne mutum ɗaya ba. Kuma jihadi ne. Aka ce ɗan adam ya shiga wata uba, to ka taimaka ya sa mai sai ya zama shi ma ya samu kansa. Ya ka taimake shi, ka yi jihadi.
Allah ya datar da mu. Allah ya ba mu.
Duka magana da ke da ni, da na san duk an sami irin waɗannan matsalolin. Hausawa na cewa baƙo ba a san halinka ba. Lokacin da ta zo gidan nan baka san wace ce ita ba. Don haka dole akwai ɗar-ɗar da taka tsantsan. Amma bisa shawarwari na iyaye da abokanai da jami'an tsaro da likitoci duk sun tabbatar da cewar babu wani gagarumin tashin hankali dangane da ita wannan yarinya. Kuma abin da take yi ba wai hauka ba ne. Alamu sun nuna cewar akwai wani abu dai da yake tsakankani. Kuma na ji na gamsu da cewar ya kamata ni ma na ba da gudunmawata a matsayina na musulmi a kula da yarinyar nan, a bata abin da ya kamata. Amma tsakani da Allah yanzu ta farka daga bacci, kaddara bacci take yi, ta zo ta tarar kin garkame ta a cikin ɗaki, ya yake tsammanin al'amarin zai kasance? Kin ga abin ba zai daɗi ba. Saboda haka ba shi da fa'ida ka kuntata ɗan adam wanda ya zo ƙarƙashin ka ya zo ya mori wani abu, ya kamata ka ba shi dama ya sake ya samu shi ma sarari. Misali bar Allah nan hikima ce ta Allah ta kaɗo ta ta kata cikin gidan nan. Yau ga ta tana cikin gidan tana rayuwa da daɗi ba daɗi, yau kwana nawa muna tare da yarinyar nan, an riga an saba da ita. Ba abin da ba a gaya min ba, da haka na sake. Ina addu'a kafin in kwanta bacci. Ina tashi daga bacci ina yin addu'a. Ina da yaƙini babu wani abu da zai kawo mana matsala. Da haka ni ban ji daɗi ba. Kin sa na ji ina ta murɗe murɗe kamar abin nan. Abin da ya sa ma kika ina ɗan murɗe ƙofar a hankali da sauransu. Ban san a ce misali ka yi murɗe ƙofa ta yi ƙara baka san halin da mutum yake ciki ba. In na buɗe dama zan yi sallama da ji me ake ciki. Kuma kawai sai in ji abu a garƙame, ba na so. A dinga buɗe ƙofa.
Yanzu kenan ka amince ko ina in bar shi a buɗe, kuma duk inda ta shiga ba za a ga laifina ba.
Buɗe ta. Ko ni yanzu da kika gani ai na daina kullewa. Yanzu ba gashi ba ko murɗa muka yi muka shigo. Na daina rufe ƙofa a cikin gidan nan. Muna nan, saboda haka in kika ga an rufe ƙofa gaba ki ɗaya to sai dai idan dukkan mu ba kowa a cikin gida. Amma a bar kowa ya sakata ya wala.
Wannan yarinya sa ki matsala wallahi. Har tausaya mata nake yi. Kar sa da mata san me take yi ai da daɗi. Ita ba sani ba. To ka gani nan kullum na fito nan Malam Usama ba abin da ke damuna. Kaga hatsin nan ani ya mun daidai, sai in zo in samu ƴan mintuna kaɗan ina ɗan jujjuya nan haka sai in ciro nan haka nan nake kewa. Wallahi jikin na yi to ai mu jikin irin wannan mu ba kaga bana gudu ba ko gudu ne mai nisa ba, amma da iya tana ɗan ta haska ni ta daga sa haka sai ɗan jiya kuma ya ishe ni haka.
Eh, gaskiya duk da hakan dai dama abu ne mai kyau. Likitoci suna bayani yana da kyau a ce ɗan adam aƙalla yana ɗan shan hantsin, amma kar ya wuce kamar na minti 30.
Na'am. To.
Saboda in yayi yawa kuma, musamman ka ga rana yanzu yadda ta take, kuma zai iya illata jiki.
Eh. Haka ne. To haka ne.
Yawwa, sai a ɗan rinƙa ɗan kiyayewa.
Eh, to ai ka gani.
Eh, shi ne.
To aka to ni kawai dai ai ka san ni ba da wata ka'ida, amma na fito kawai dan huta din kawai haka nan ba sai ki dan tattaka haka.
Gaskiya ne.
Nan zuwa can dai ko su biyu ko su uku shikenan kawai.
Eh, duk dai.
Ni ma ai lokacin ma ai na kai ma lokacin da ma ke da ma ka ma huta haka.
Gaskiya ne.
Zan tattaka sai in ƙara jin
Yawwa, eh, ɗan motsin yana da amfani ba.
Eh, ya ƙwarai ƙwarai.
Allah ya ƙara.
Wasa nake haka wannan ai.
To saboda haka ki bari a ga abin da hali yayi. Akwai addu'o'i da komai zai iya faruwa. Me amfanin babban gida? In ka ji nan bai maka ba, ka fita daga nan ka tsallaka can. Yarinyar nan kwanan mu nawa da ita a gidan nan? Wani abu ya taɓa yi da ba a ji daɗinsa ba, sai ita da aka muna nawa. Fata na ma Allah subhanahu wataala ya yafe min ma irin abubuwan da na bisa kuskure da na riƙa yi mata na ƙuntatawa.
Ka yi haƙuri.
Yawwa, don haka ni ban ji daɗi ba. Magana ta gaskiya a kiyaye, a buɗe ta. Yawwa.
Gaskiya baba kai ɗin na daban ne.
Allah mun tuba mu. Shi kenan kuwa.
Gaskiya baba kai ɗin na daban ne.
Ai yanzu ma zan fara gobe.
Allah sarki.
Ai Malam Usama, tun daga ƙuruciya mutum ya kamata motsa jiki muhimmancinsa.
Eh. Eh.
Haka girma kana yi. Yanzu kaga inda ba na yi din ya zama ina ka yanzu da matsala fa.
Gaskiya.
Haka nake yi. Ko ban yi gobe sai in goge in koma sai in huta bina. To insha Allah kuma gajiya ba zai gajiya ba. Wani ciwon ma wallahi ka guje masa.
Gaskiya ne.
A
Ai wato gaskiya baba kai ɗin na daban ne. Shi yasa ga shi nan lafiyar ku an dai girma amma jikin har yanzu masha Allah.
a haka ne yake.
Kuma yanzu kuna fuskanci ma gaba ɗaya gidan kwana biyu da alama dai an ɗan samu nutsuwa, an samu aminci, na ga komai ya canza.
Eh, a gidan ba? A a a a a ai Malam Usama, da ma a ce ka gani wani abin ya ka gani da idonka ko kuma ka ji ba kai ne in gaya maka ba, da kai da kanka za ka yarda ka za ka ba da shaida cewa komai ya zama normal a gidan nan.
Eh, na gani, alhamdulillah. Eh. Masha Allah.
Yanzu mutumin wallahi in ka ga suna hira da ƴar uwarsa kai ka shi gidan ma gaba ba ma ta wata matsala ba.
Alhamdulillah.
Tabbata cewa kawai ya samu nutsuwa. Wallahi kuma ka san in ya nutsu ni ma haka.
Masha Allah.
Irin sai ɓaci ni ma na ya ɓaci.
Gaskiya ne.
Ake bai ta yanzu wallahi. Alhamdulillah ka ya samu nutsuwa.
Masha Allah.
Ƙwarai ƙwarai.
Ai haka ake fata.
Madalla.
Allah ya ƙaro aminci. Ga shi ma dai ban sanya aka yi ba.
Amin.
Har yanzu bai fito ba.
A'a, ina ina jin ka san shi bai da matsala yanzu za ka gan shi. Ai in dai lokaci ne ina da agogo wallahi ko bai ɗauko wani abu ba fitowa zai yi. In dai lokaci ne bai da matsala.
Allah sarki, ai yana kimanta lokaci.
Wallahi kuwa. Ai shi baya son a to ai ɗan adam ai in dai ka tsare shi ai alƙawari kenan fa.
Allah sarki, eh. Gaskiya ne.
Shi ne alƙawari in dai ka san kana da wani lokaci da aka baka to kai ƙoƙari ka cika shi ka je a daidai lokacin.
Na ji haushi gaskiya. In kin fito ki rufe tunda na gaya miki ni na daina rufe ƙofa ta. Yawwa.
A'a. To me ya sauya wannan abun lokaci ɗaya? Yanda yake gaba da ita yana cewa in kore ta yau kuma.
Au, ka ga ɗan halak.
Eh. To ikon Allah.
Muna magana sai
Ikon Allah ai dama na gaya maka wallahi ne.
Na fito.
Me yake faruwa ne haka?
Kana da matsala.
ka shiga kai bulun buƙui abinka.
Ba wani ruwanka da bulun buƙina. Osama ba fa guri na ka zo ba.
Ai tafiyar na gaya ma biyu ce.
Zainabu.
Na'am baba.
Na gano ka.
Ai.
Za ka ce guri na ka zo? Na san dai mun yi magana da kai za ka zo za mu je gurin likita. Amma tun da ka zo kana gurin nan a maƙalƙale tsakani fa da Allah. Ka ga dai kana da lambar wayata. Sannan gidan nan ba baƙonka ba ne. Idan ka zo kai tsaye sama kake hawa.
In ka gaishe da baba. Amma kana so ka ce da ni zuwanka kenan yanzu da na ganka? Na fa ji labari tuntuni ka zo. Sannan ka riƙa yin magana wani guri na ka zo ko ai kai dai kawai taka ta kawo ka. Saboda tana nan ka zo zance shi sa dama kake ta ce min sai ka zo, in banda haka kai ce da ni mana mu haɗu kawai mu tafi gurin likitan kai tsaye. Yanzu dai to ya za a yi?
Baba, duk ƙoƙarin da nake yi akan na ga na yi ƙoƙarin faranta wa ya Ali game da baƙuwan nan baya gani. Ni kuma ina ƙoƙari ne saboda la'akarin dalilina ta zo gidan nan. Amma ko da yaushe ni baya ganin ƙoƙarina, yanzu ma baka ga faɗan da ya dinga min ba.
To wai yanzu kuma me kike ne akan me kike faɗan nan yanzu?
Wai sabida na rufe ta Usama ya zo zan fita. Wai don me yasa na rufe ta ita ba dabba ba in dinga rufe ta? Ni kuma gani ne in na buɗe nan kai tsaye gunsa take zuwa, sannan duk sanda ta zo ni yake yi wa faɗa. Shi yasa dama na rufe ta. Yanzu ya zo ya kama min faɗa yana cewa daga yau bai yarda in sake rufe gidan nan ba, ko ina a bar shi a buɗe ta je duk inda take so.
To haka ne Zainabu, ina yaban halinki ko bayan idonki kina da haƙuri, ki ƙara haƙuri akan haƙuri. Kin ga inda ma kina da hankali sosai in kika nutsu. Gidan nan fa yanzu gabaki ɗaya an fa samu canji. Abin da yake faruwa a can baya da yanzu akwai bambanci Zainabu. Yadda ya gaya miki nan ke dai ki biyayya, kin ga ke ce ƙarama. Ki yi biyayya yanzu ko ina ki rinƙa barin shi a buɗe, babu wani ba ki da laifi. Tun da ya nema haka da ya nema Zainabu da bakinsa fa ya gaya miki haka. Mutumin da da yake faɗa kan yadda ma aka yi ma aka ba ta ƙofa ta gaishe, yau kuma ya ce ko ina ma a bari a buɗe. Ke me dame ki? Ba ruwanki. Ki ci gaba da biyayya kawai. Ki yi haƙuri.
Duk da dai dole so kake sai ka gano ni, za ka ɗan aran mintuna zan ɗan ganta sai mu ƙarƙare wancan batun.
Ka ji batu. Ka ji dai zance na ya fito. Itaku, to abin da za a yi ina ganin dama ni ma ina da ɗan uzuri da nake son zan aiwatar. So kuma tun da kai ga wannan ba wa na son bar gidan haka ba kowa saboda a ɗan ƙara samun kulawa. Akwai batu da za mu tattauna kafin mu je can. Kuma ba yanzu ne dama a lokacin zuwa gurin shi likita ɗin ba. So in ka gama kawai ka same ni ko a ofis sai mu wuce. Zan fita.
Ba matsala. To shi kenan.
Sai ka fito.
Eh, sai na fito. Taɓa.
Shikenan, zan ci gaba da yi kamar yadda.
Yawwa, ki yi biyayya. Da sauƙi.
Zainabu,
Na'am. Na'am.
lafiya dai?
Akwai matsala ne.
Me ya faru? Na san dai iya ku uku ne a gidan, daga wane ɓangare matsalar take? Ko jikin ne ya tashi?
Ba jikin ba ne ya tashi, amma dai matsalan daga ita ne.
Wani abin ta yi miki?
Babu abin da ta yi mini, amma dai ta dalilin ta aka yi min.
A'a, a'a Zainab, ba za a yi haka ba, bai kamata barin kashi a ciki ba baya maganin yunwa. Ya kamata ki sanar da ni menene haƙiƙanin al'amarin. In da wani abu da zan iya yi a shawo kan al'amarin tun a kusa ya kamata ki sanar da ni.
Zuciyata ba ta cikin walwalar da zan iya ma bayani. Zan so a ce ka tafi, daga baya idan ka dawo in ya so sai mu yi magana.
Zainab, kina so in tafi da damuwa kenan.
Ba haka nake nufi ba. Kawai dai ina so ka bani lokaci ne saboda ba zuciyata kaɗai ba har yanayin jikina bana jin daɗi yanzu, ba zan iya ma bayani ba, ko ka fi so in ma ƙarya ne?
Shikenan.
Zan ba ki lokaci amma ba mai tsawo ba.
Da Allah. Motsin ki ba da ji. Lafiya? Lafiya ne ku?
Ina kwana?
Lafiya kalau. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Motsin ya ji wani shi ne mutum gani.
Dama zuwa ne na gaishe ka.
Ni kai na? To dai ki zo gaishe ni, ni ba ga ɗaki na a ƙasa ba. Na kira gurin hawa bene. Ko ka dai gurin shi Alim zaki je? Eh?
Dama zuwa so nake na je na haɗa mai abin kari sannan na kai mai ruwan wanka.
Ke kin san halinsa ya fita. Amma kuma ina jin ba ɗaya ba zai ba. Wataƙila ma ya kusa dawowa. Baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu na yi asarar wannan ranar, baba. Ban kai mai ruwan wanka ba, ban haɗa mai breakfast ba, ban gaishe shi ba, yanzu gashi ya fita. Gaskiya ina cikin damuwa. Kai, ban ji daɗi ba.
To, Zainab, tunda dai kin kafe, ni bari in zo in wuce.
Mu je in raka ka.
Kuma? A'a, to kuma ma tafi fuskar ki haka a ɗan cuskule ake ɗan yawwa.
Shikenan, mu je in raka ka.
Allah sarki. To ai abin da aka yi dama ai yayi kuma ai ba daina ba. Dai da rai ai akwai rabo. Ba komai.
Yanzu bari in je in haɗa in gyara mai ɗakin shi saboda kan laifin ya min yawa. Ko?
To ai ki dakata a ƙirga kafin lokacin ki ɗan jira, akwai buƙata za mu je da ke asibiti yanzu nan sai mu je mu dawo.
Asibiti kuma, baba? Waye ba lafiya?
To ai kamata yana mu ɗan jira tukuna saboda akwai buƙatar ma za a kai ki asibiti da ni kwana 2 haka ko sati guda ma ya isa.
To ni ga ni lafiya ƙalau. Ras nake.
Ai hutawa za ki, kin gane? Ai akwai rigakafi ake za a gaya miki in ba lafiyar ki. Ai ba komai.
Wayyo, za su kashe ni, za su raba ni da mijina. Na shiga uku. Za su raba ni da mijina. Za su kashe ni.
Ni fa ba haka nake.
Wayyo, za su kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Za su kashe ni, wayyo. Wayyo. Wayyo!
Zainab.
Za su kashe ni.
Shikenan, na gode.
Zainabu. Zainab. Akwai matsala fa.
Lafiya, baba?
Baƙo na fita faɗi a kafa bene. Kawai muna gaisa ba ina mata magana kawai na asibitin shi za a kai ta. Shi ke ta faɗi fa. Ba san ma a me take ba. Je ki taimaka mata da Allah.
To baba, tunda ta faɗi jikinta ya tashi, me zan iya yi idan na je?
To ba ki kuma ya za mata ba mu sai roki ba. Ki je mu ki gani. Ki Allah.
Tana can ne?
Tana da kafa bene fa. Ta faɗi wallahi.
Baba?
Kawai fa ni fa na ji shi ke kawai shi ke mata za ka taso shi ke kawai sai ta
Za su kashe ni. Za su raba ni da mijina. Wayyo. Wayyo. Wayyo.
Matar yaya? Lafiya? Me yake faruwa ne? Me yake damunki? Kina ta wayyo, kina ta ihu, kina ta ɗaga hankalinki. Na zo kuma kin yi shiru kin ƙi ki min bayani, wai me yake damunki ne? Kina so in kira miki mijin naki?
Idan Allah ki kai ni wurin mijina.
Ki kai ni wurin mijina. Ki kai ni wurin mijina.
Baba, aka ce komai ya daidaita.
Ai abu zuwa yake kuma ya dawo. Amma yanzu dai abun kuma zuwa kawai shi kenan sai ta faɗa. Ba gani ba. Abin tausayi yarinyar wallahi.
To ai baba, ko na je ni ma ko zan iya ɗan bada wani gudunmawa ko?
Ai tunda mace kaga ba kama ta za ka yi ba. Haka sai dai kawai ya mata, ita ma ta isa. Zai za ta taimaka mata.
Wai saboda ita Zainab ɗin kaga ita kaɗai ce kar ta cutar da.
Ai sai dai mu yi mata addu'a kawai. Yo, ta san me take yi? A kwance take fa.
Wai da saboda ita Zainabun ba, amma dai ba damuwa tunda ita ƴar uwarta ce mace.
Ni mai neman yin abu.
Amma dai zan so a ce da wani a kusa.
Kuma da ba sai da addu'a kawai. Sai da addu'a. Haka take da ma wani kana wallahi. Abin zuwa yake haka.
Allah ya yi.
A shi kenan. Ana ganin kamar an wanke.
Kin ji? Dan Allah ki kai ni wurin mijina, za su kashe ni. Wayyo, wayyo mijina. Ki kai ni gun mijina.
Baba! Baba!
Ki kai ni wurin mijina.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mijina. Mijina.
To, Baba! Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wayyo, mijina, dan Allah ki kai ni wurin mijina.
Baba!
Wayyo.
Zan kai ki. Da sake ni, zan je in kira miki shi.
Mu je to, mu je tare.
A'a, ki ƙyale ni, zan je in kira miki shi.
A'a, a'a, mijina, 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 mijina.
Baba! Baba! Inna lillahi, ki ƙyale.
Mijina, mijina.
Gaya masa.
Hello Aliyu. Ai baya ce ta haihu. Yi haƙuri, abin da kake ka tsaye ka dawo gida. A'a, ka zo gidan, ana buƙatar agajin gaggawa tunda motarka tana nan, ina ganin abin da ya fi kamata. Ka zo a ɗauke ta da motarka kawai mu tafi da ita asibitin nan gaba ɗaya A'a, gara a je da ita asibitin kawai.
Ya katse, ya katse.
Allah, wani abu ya fi ƙarfi na. Na ga matsalar su take ta min illa, na shiga uku. Baba! Baba!
Ke ba baba za ki kira ba, mijina za ki kira mun.
Wayyo Allah. To ki ƙyale ni mana, ce zan je in kira miki shi.
Mijina za ki kira mun, ba baba ba.
Allah ka kawo min ɗauki, na shiga uku.
Akwai matsala ne ba za ka gane ba, ka yi haƙuri ka dawo. Yanzu fa ba da jimawa ba.
Ke, ki sake ni, zan je in kira miki mijin.
A'a, a'a.
Wayyo Allah.
Mijina za ki kira.
Baba!
Ba baba ba, ba baba ba.
Ina jin kira fa.
Kar ka tsaye da aikin, ka yi haƙuri ka dawo, akwai matsala ne.
Kira na take.
Kaga in ka zo za mu yi magana da Allah, hanzarta dai ka zo.
Suna kira na a ciki. Za ni.
Kaga akwai matsala kawai, sai ka ƙaraso.
Kamar wane tsayin lokaci kenan abin yake zuwa gare ta?
To likita, magana ta gaskiya dai initially ba za a ce irin ga lokacin da ta fara wannan abun ba, tunda a baya ba wai irin wannan abun take yi ba. Daga bisani ne abin ya juye ya zama haka. Amma a tarihin abun ba wani magana wai ta taɓa dukan wani ko tana da sauransu. Abubuwa ne dai kawai haka irin na su sambatu. To wannan karon kuma sai take yin abu dai da gaɓoɓin jiki. Dan tun zuwanta gidan nan gaskiya ba a taɓa ganin haka ba.
Zuwa?
Eh, ina nufin tun zuwan irin 'yan matsalolin nata da ta fara ɗin ba ta taɓa yin irin abin da ta yi na wannan lokaci ɗin ba, shi ne manufata.
To magana ta gaskiya, irin waɗannan ana samun kamar farfaɗiya haka ko kuma matsala ta ƙwaƙwalwa, ko ka ga wani da shi aka haife shi. Ba abin da zai tabbatar da meye matsalar illa gwaji. Shin akwai wani asibiti da kuka kai ta aka gwada, aka ba da result ɗin don mu gani mu ga me yake faruwa da ita?
Gaskiya ba mu je asibiti ba zan iya cewa, saboda ba mu ɗauka cewa abin ya yi girma haka ba. Kuma saboda a nan gidan ɗin ma akwai ma'aikaciyar asibiti wadda da farko mun ɗauka cewar za ta iya ba da kariya ga abin, irin za ta kula da ita. To kuma sai abin yake ta ƙamari, wataran sai sauƙi, wataran sai ƙara ci gaba. To kuma abin tashin hankalin sai ya faru jiya fiye da yadda aka taɓa gani. Dan ni na ma fita bana gida.
Gaskiya kun yi kuskure. Kamata ya yi a ce an kai ta asibiti don a ba da result, mu kuma mu gani, sai mu ga me ya kamata mu yi a kai, ko ba haka ba? Anyway, ina ganin kamata ya yi yanzu mu je in ganta ko kuma ta zo mu gani, sai in ga wane irin condition take don mu san irin action ɗin da ya kamata mu ɗauka.
Kai, gaskiya abin da kamar wuya, saboda yanayin zai wahala kai tsaye a shiga inda take, amma yanzu bari in je na gani. Idan na ga yanayin ya yi sauƙi, tunda abin nata wani sa'in kamar mai bugun aljanu, sai ka ga komai ya lafa an wuce ba a jin komai. To idan hakan ta faru sai mu samu sai mu hau da ita sama. In ya so alabashi sai a ga me ya kamata a yi kafin a fara tunanin zuwa asibiti. Shi Usama na yi masa bayani. Dama ya ce za ka zo, mun nemi na gida ne ɗin saboda ba ma son a je asibitin, kamar irin abin zai zama kamar dai irin ka ga ba daɗi, misali mutum ba zai so a ce an ga iyalinsa irin ana ta yawo da su a irin wannan yanayin ba dai kamar taɓin hankali. To kuma idan har misali kuma yanayin dai ta ɗan dawo hayyacinta kuma dai ba za ta iya hawa saman ba, in ya so to sai mu je da kai.
Ok, ba damuwa. Yadda ya kamata a yi kenan,